A lokacin da nake ta ƙoƙari ina mai da hankali akan ayyukan saɓo, alhali idan Allah Maɗaukakin Sarki suna kallona. Mamakin ƙasƙanta da kuskure da ci baya wanda aka rubuta a kaina, wa'inda lokuta na sun tafi a banza, da zuciyata ba ta ƙonuwa da baƙin ciki ko damuwa. Ka banni ya kamata in yi kuka in yi nadama akan abin da na yi a lokacin da nake yanke zamani na cikin tunani da baƙin ciki akan harkar duniya. ‘Yan uwa, mu sani Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi mana wasiya da tuna mutuwa. Farin jakada yake cewa, ku yawaita tuna mutuwa, ko ku yawaita tuna mai rushe jin daɗi ko kuma mai yanke jin daɗi, shine mutuwa, domin shine ke rushe jin daɗin ɗan adam kuma shine ke yanke jin daɗi na ɗan adam. ‘Yan uwa, babu makawa mu riƙa tuna mutuwa, saboda mutuwa abu ne na haƙiƙa, ba tunani ba ne, ba kuma sururun mafarki ba ne. Sai dai mutum miskini wanda bai san abin da yake ba yana ƙoƙarin gujewa mutuwa, ya nisasa tunaninsa daga barin tuna mutuwa saboda yana ganin lokaci bai yi ba. Za ka samu mutum ya rayu wuni cikakke ba tare da ya yi tunanin mai zai faru gobe ba. Shin goben yana da tabbas? Domin ɗabi'ar ɗan adam ya san abin da ya faru jiya da abin da ke faruwa yau, amma abin da zai faru gobe sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sani. Mutum zai rayu tsawon rayuwar shi baya tunanin mutuwa, abin da zai biyo bayan rayuwar duniya. Zai rayu a nan duniyar shi, jin daɗin shi da walwalar shi, amma kuma baya tunanin gobe alkiyama wani irin jin daɗi ne zai yi ko kuma walwala. Lallai yana kamata ga duk ɗan adam ɗin da ya san mutuwa za ta kada shi, yana so ko baya so. Ga duk mutumin da ya san ƙasa ita ce makwancin shi, mutumin da ya san tsutsa a cikin kabari su ne za su ɗebe markewa, wanda ya san Munkar da Nakir su ne za su zauna da shi domin su mai tambayoyi, mutumin da ya san kabari shine makwancin shi na dundundun, wanda ya san alkiyama ita ce ma'alkawartar shi, zai koma yana so ko baya so, wanda ya san ɗayan biyu, ko dai aljanna ko wuta, nan ne magangarar shi. Lallai baya kamata a ce wannan mutumin ya rabkana daga barin tunanin mutuwa. Kamata ya a ce ba abin da zai riƙa tunani sai tunanin mutuwa. Ba shi da tattali sai domin mutuwa, ba shi da tsare-tsare sai cikin al'amarin mutuwa, ba yi da abin da zai riƙa leƙawa yana hange akan menene zai zo nan gaba sai akan mutuwa. Ba shi da wani sillam ko matakin da yake ga ya kamata akwai wani ci gaba a cikinsa, illa tunanin yanzu ƙara kusanta yake yi da mutuwa. Ba shi da abin da ya kamata ya himmantu da shi ya maida tunanin shi sai akan mutuwa. Ba shi da dabara sai abin da mutuwa ta tsara. Sannan mutum ba shi da wani kallo ko sauraro sai na saukan ajalin shi. Bayan Allah, kwanaki suna wucewa, ga shekaru ɗaya bayan ɗaya suna tafiya, amma har yanzu babu wani abin da muka aiwatar domin tattali ya zame mana guziri wanda za mu je alkiyama tare da shi. A cikin wannan 'yan kwanakin mu tsaya mu yi tunani, mutum wanda yake mai daraja da kima, mutum nawa muka rabu da shi? Abokinka wanda kake ji da shi, nawa ka raka makabarta? Wani masoyinka, namiji ko mace, nawa ka je ka turbuɗe a cikin kabari? Mutum mawadaci ko matalauci, nawa ka tsagawa rami aka kama ka tare da shi aka saka shi cikin kabari? Sannan duk za mu yi haka mu dawo cikin gidajenmu cikin farin ciki da nishaɗi. Ba za ka ga alamar tsoron Allah a idanunmu ba, ba za ka ga alamar baƙin ciki a cikin zukatanmu ba, bare sunkuyawa ga abin da Allah ya umarce mu. Ba za ka samu wani mutum tunanin abin da ya gano a can yana mai komawa zuwa ga mahaliccin shi ba. Wai me ke faruwa da zukatanmu ne suka ƙeƙeshe kamar duwatsu? Me ya faru da idanunmu ne ba sa kuka saboda tsoron Allah? Me ya samu rayukanmu ne muka rafkana? Me yasa ayyukan sabo ga sunan yin sa ake ido rufe? Me yasa ake keta alfarma ta Allah bayan yayi hani ya ce kada a kusance ta? Me yasa mutane suka kama duniya suka riƙe kankan suka manta da lahira? Me yasa mutane suke nisasa al'amarin lahira suna ganin kamar ba za ta zo ba? Me yasa mutane suke tsawaita buri a cikin zukatansu kan harkar duniya ba maganar lahira? Mamakin zukata, zukata irin waɗanda suke da riƙo da jarumta akan harkar duniya. Ina ma dai a ce waɗannan zukatan namu cike suke da imani da tsoron Allah da ikilasi. Da ma a ce ayyukan da ke cikin zukatanmu ayyuka ne kyawawa. Ina ma a ce zukatanmu tsarkakakkun zukata ne masu yi ma Allah da manzo da'a. Da ma a ce zukatanmu sun kaɗaita sun haƙura daga barin burace-burace na duniya wanda shari'a ta haramta mana.
Dama a ce zukatanmu za su riƙa tuna ranar alkiyama da mutuwa. Yana kamata ga mutumin da ya san wannan shine makoman shi, waccan wuta ko aljanna nan ne ƙarshen shi, ya yi tunani mai ke canza rayuwa daga hali irin wannan zuwa wannan. Ya san wani abu ne mai canji wanda zai ma transfer daga duniya zuwa kiyama kai tsaye, wanda idan ya tashi zai kawo ma hari baya shawartar ka. Kana da lafiya ko baka da lafiya, yaro ne kai ko babba, zai kawo ma hari a lokacin da aka bashi umarni. Mutuwan baya saba ma wanda ya umarce shi, kai idan an maka umarni ka saba. Ya kamata mutum ya sanya tunanin mutuwa ya zama shine mai goge datti ko tsatsa daga cikin zuciya rabkananniya ko zuciya ƙeƙesasshiya, saboda manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi, ya ce zukata suna yin tsatsa kamar yadda ƙarfe ke yin tsatsa. Sahabbai suka ce, "Ya Rasulullahi, da me ake goge zuciya? Idan ƙarfe ya yi tsatsa mun san ko da me ake goge shi, amma idan zuciya ya yi tsatsa da me ake goge shi?" Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce tilawan Alƙur'ani da kuma tunanin mutuwa. Babu shakka manzo sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya ban mana masu wa'azi guda biyu a cikinmu. Lallai masu wa'azin sun kai matuƙa. Ɗaya daga cikinsu magana yake, ɗaya kuma baya magana. Wanda yake magana shine Alƙur'ani, wanda baya magana kuma shine mutuwa. Mu sani daga cikinmu babu wanda ya san yaushe mutuwa za ta zo masa, ko kuma a wane wuri mutuwa za ta zo maka. Sai dai Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana cewa babu wata ran da ta san a wace ƙasa za ta mutu. Haka nan baka sani ba, shin za ka mutu kana matashi, ko sai ka girma ka zama babban mutum, ko sai ka tsufa? Wai so nawa mutuwa ya ɗauki uba tsakanin 'ya'yan shi, ya zara uban a gaban 'ya'yan shi ba su iya ba shi kariya ba, tare da alfarma ko ƙarfi ko dukiya wa'inda 'ya'yan suke da shi. So nawa mutuwa ya ɗauke ɗa a gaban baban shi? So nawa mutuwa ya ɗauki ɗan uwa a gaban ɗan uwan shi? So nawa mutuwa ya ɗauki masoyi a gaban masoyin shi? So nawa mutuwa ya ɗauki jagora ko kwamanda a gaban sojojin shi? So nawa mutuwa ya ɗauki shugaba a cikin waɗanda yake shugabanta? So nawa mutuwa ya ɗauki mawadaci a cikin yaransa masu yi mara hidima? So nawa mutuwa ya ɗauki ɗalibi a gaban malaman shi? Babu ɗaya daga cikin wa'incan da ke kusa da mamaci da ya isa ya ba wanda zai rasu kariya da kanshi ko rayuwarsa ko dukiyar shi, bare alfarma da ƙarfi. Duk yadda ka saba neman alfarma a nan duniya, a ran kiyama babu wannan alfarmar. Mamakin wanda yake magana yake cewa, ka sani tsakanin masoyi da masoyi akan ɗauke ɗaya a tafi da shi lahira ko da wannan baya so. Wani mai tsaron ƙofa ko mai gadi bai isa ya taka wa mutuwa birki a lokacin da ya zo ɗaukar ran wanda zai ɗauka ba. Don me za ka riƙa farin ciki da duniya da abin jin daɗinta, a ƙarshe ka manta da lahira? Ya kai wanda ake lissafa duk lafazin da za ka yi, hakika ka ji tsoron Allah, ka bar yin komai ka koma ga Allah. Wannan tunatarwa ce daga Gudun Duniya TV. Don Allah ku yi ƙoƙari ku mana sharing. Allah ya sa mu cika da imani.